Labaran namu za ku ji cewa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi alƙawarin yin koyi da marigayi Umar Musa 'Yar'adua a lokacin mulkinsa. A yayin da ya rage ƙasa da kwanaki 23 a rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu, an fara yi wa fadar shugaban ƙasa kwaskwarima domin samar da kyawun yanayi. Masana kiwon lafiya sun gano cewa tsawaita yin waya fiye da mintuna 30 a mako ɗaya na iya haddasa ƙaruwar cutar hawan jini. Gwamnan jihar Cross River Farfesa Bin Ayudo ya sanya dokar hana fita daga ƙarfe 6 na safiya zuwa ƙarfe 6 na yammaci a wasu garuruwa biyu a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau dai muna Asabar 16 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Mayun shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce zan karanto labaran. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yaba tare da jinjina wa marigayi shugaban ƙasar Najeriya Umar Musa 'Yar'adua bisa jajircewarsa akan dimokuraɗiyya da shugabanci na gari. Bola Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a tare da alƙawarin yin koyi da marigayin a lokacin mulkinsa. A yayin jawabin tunawa da ranar mutuwar marigayi wadda aka gudanar a ranar Juma'a, Bola Tinubu ya ce Umar Musa 'Yar'adua ya yi rayuwa mai cike da amfani. Tinubu ya yaba ya bayyana cewa zai yi koyi da kyawawan misalan da shugabanni irin su 'Yar'adua da suka bari a kan sadaukar da kai a Najeriya. Umar Musa 'Yar'adua ya rasu ne a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010 da ta gabata yana tsaka da shugabancin ƙasar. A nan kuma, a yayin da ya rage ƙasa da kwanaki 23 a rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, an fara yi wa fadar shugaban ƙasa kwaskwarima domin samar da kyawun yanayi. Gabanin rantsar da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki aka ɗauki matakin gyaran. Mai magana da yawun shugaba Buhari Malam Garba Shehu ne ya bayyana hakan a shafin sa na sada zumunta. Garba Shehu ya ce masu fenti da sauran masu aiki tuni suka fara aiki domin ganin ta yi kyawun gani ga sabon shugaban. Shehu ya ƙara cewa an ɗauki ƙwararrun ma'aikata domin su gudanar da gyara a fadar ta shugaban ƙasa. A nan kuma, jam'iyya mai mulki ta APC a Najeriya da sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ka iya ɗaukar tsohon ministan Niger Delta Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa ta 10. Jagororin jam'iyyar ta APC kuma sun sake nuna goyon bayan su ga ɗan majalisar wakilai Tajudeen Abbas a matsayin kakakin majalisar wakilai ta tarayya. Jaridar Punch ta rawaito cewa wasu majiyoyi masu ƙarfi da suka halarci taron sirri da aka gudanar a ranar Juma'a a gidan zababben shugaban ƙasar Bola Tinubu ne suka tabbatar da hakan. Wata majiya ma daga majalisar tarayya ta bayyana cewa har kawo yanzu ba a cimma matsaya ba akan kujerun matakan shugaban majalisar dattawa ba da kuma matakin kakakin. Hakan na nuni da cewa mai yiwuwa jam'iyyar ta APC da zababben shugaban ƙasa su bar kujerun matakai ga 'yan takara domin a yi zaɓe har ta kai ga wani ya samu nasara. Ta cikin wani saƙo da jaridar Punch ta samu daga majiyoyin sun tabbatar da cewa zababben shugaban ƙasa da jam'iyyar ta APC sun yarje da cewa shugaban majalisar dattawa ya fito daga kudu maso kudu, yayin da kakakin majalisar wakilai kuma ya fito daga arewa maso yamma. Jam'iyyar ta ɗauki matakin ne a gurin taron da aka gudanar a ranar Juma'a domin raba mukamai zuwa shiyoyi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV.
Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Rivers Farfesa Ben Ayade ya sanya dokar hana fita daga ƙarfe 6 na safiya zuwa ƙarfe 6 na yamma a garuruwan Oyinnu da kuma Oporotoro. Mai baiwa gwamnan shawara ta musamman kan kafafen sada zumunta Kiristiyano ita ce ta tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa dokar da gwamnan ya sanya a garuruwan guda biyu da ke cikin ƙaramar hukumar Obaruru za ta fara aiki ne a nan take. Bin Ayade ya sanya dokar ne sakamakon rashin jituwa da ke tsakanin mazauna yankunan guda biyu. Kiristiyan ta ce gwamnatin ta baiwa jami'an tsaro umarnin su mamaye dukkan garuruwan tare da ganin mazauna yankunan sun bi dokar yadda ya kamata. Gwamnan ya kuma koka kan yadda aka rasa rayuka da dukiyoyi a yankunan biyu bayan rikicin da ya ɓarke a tsakaninsu, tare da bayar da tabbacin cewa za a hukunta waɗanda suke da hannu a cikin rikicin. Gwamnan jihar Ebonyi kuma zaɓaɓɓen Sanata David Umahi ya bayyana janyewa daga ƙudurinsa na zama shugaban majalisar dattawa. Umahi ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a jim kaɗan bayan kammala ganawa da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana janyewa daga zama shugaban majalisa ta dattawa. Jaridar The Cable ta rawaito cewa gwamna Umahi ya janye daga neman takarar ne sakamakon goyon bayan tsohon gwamna Akwa Ibom Godswill Akpabio. David ya ce ya gana da Tinubu, inda kuma ya bashi umarnin ya janye daga takarar. Umahi ya ƙara da cewa ko da a takarar mataimakin shugaban majalisa ba zai shiga ba. A nasa ɓangaren, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya shaidawa manema labarai cewa Akpabio shine ɗan takarar da aka tsayar a yayin taron. A nan kuma masana kiwon lafiya sun gano cewa tsawaita yin waya fiye da mintuna 30 a mako ɗaya na iya haddasa ƙaruwar cutar hawan jini da kashi 12. Ƙungiyar likitocin zuciya na nahiyar Turai ce ta fitar da sanarwar hakan a ranar Juma'a tare da baiwa al'umma shawarar taƙaita yin waya domin kare lafiyar zukatansu. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa hakan na ƙunshe ne ta cikin wani rahoto da aka wallafa a mujallar Digital Health, wanda ya nuna yin waya a cikin mako guda na tsawon mintuna 30 na iya yi wa mutum barazanar kamuwa da hawan jini da kashi 12 cikin ɗari. Rahoton ya mayar da hankali ne akan yadda Akan yadda na'urorin zamani ke shafar lafiyar zukatan al'umma, inda ta ce hakan ba zai shafi yawan shekaru da mutum ya kwashe yana amfani da waya ba ko kuma ya sanya a fuska. Rahoton ya ƙara da cewa kusan mutane biliyan 1.3 masu shekaru 30 zuwa shekaru 70 na da hawan jini, wanda hakan ka iya sanya shanyewar ɓarin jikinsu nan take. Wani masani ya bayyana cewa wayoyin hannu na iya fitar da maganaɗisun da ke ƙara haddasa kamuwa da hawan jini bayan wani lokaci. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce ya sada da ku, Amina Tayar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce ta sada da ku, Amina T Yusuf, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa.